Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, tawa soyayyar kashi na 51. Waje suka samu suka zauna, ta shiga rarraba ido a kotun, jira kawai take ta ga taina za a shigo da mahaifinta. A wane yanayi yake take so ta gani. Ba daɗe ba alƙali ya bayyana gaban kotu, sai dai ba kamar wancan karan ba, wannan mai shari'a. Wancan karan ba mai shari'a Yarima Saraki ne zai jagoranta. A bisa faɗin magatakarda, alƙali ya yi wata 'yar tafiya, shi ya sa aka kawo madadinsa. Bayan duk an zazzauna, alƙali ya buƙaci ganin masu ƙara da wanda ake ƙara. A take wajen aka shigo da Fafa ɗaure cikin sarƙoƙi yana ɗingishi, jami'an tsaro uku a tare da shi. Ya shiga akwatin shaida. A kuma lokacin mai ƙara ya fito kansa a ƙasa ya shiga akwatin shaida shi ma ya tsaya. Tambayar da alƙali ya sa ya ɗago kansa ya kalli dubban mutanen da ke kotun ya bayyana sunansa kamar haka. Sunana Mahmud Suleiman, ya mai shari'a, ni ne wanda ya shigar da ƙara a kan Mahmud Suleiman. Gaba ɗaya kotun sai ta cika da ihu da hayaniyar mamakin wannan lamari, inda da yawa suka ɗauki hakan matsayin rainin hankali tare da son wasa da hankalin jama'a a kotu. Ba komai ya sa haka ba face ganin Fafa biyu daga mai ƙarar har wanda ake ƙarar kamar su ɗaya, kamar an tsaga ƙara. Baya ga haka ga kuma sunansu da shi ma ya zama ɗaya, wannan wani irin rainin hankali ne. Gudumar da alƙali ya buga ce ta sa kowa ya tsit da bakinsa. A kuma lokacin ne barista Aisha Mahmud Wati Hanifa ta miƙe cikin shigarta ta lauyoyi da suka matuƙar amshe ta. Hamshakiyar mace da hutu da naira suka bayyana kansu a jikinta ta fito tsakiyar kotu tare da kai gaisuwa ga alƙali. Kana ta juyo ta dubi Fafa mai ƙara, ta dubi jama'a, kana ta juya ga mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, ba san zuwa yanzu dukkan ku kuna cikin ruɗin bayyanuwar mai ƙara da wanda ake ƙara da suna guda haka kuma kamanni guda, sai dai ba abin mamaki ba ne kasancewarsu 'yan uwa. A bisa bincike da kuma hujjojinmu bayyanannu sun nuna cewa Mahmud da Muhammad cousins ne, wato ɗanwa da ɗan ƙani. A yadda tarihi ya nuna, iyayensu 'yan biyu ne, wato Hassan da Usaini, wanda iyayensu suka yi wa huɗuba da Salman da kuma Suleiman. Salman wato Hassan na da ɗaya namijin wanda ya sa wa suna Muhammad, wato Muhammad Salman, wanda shi ne mutumin da kotu take tuhuma. Suleiman wato Hussein shi ma yana da ɗaya namiji wanda ya yana da ɗa namiji wanda ya sa wa suna Muhammad, wato Mahmud Suleiman, shi ne kuma mai ƙara a wannan shari'a. Take kuri ya kuma hautsinewa don da yawa ba su fahimci zancenta ba, yanzu ma sai da alƙali ya tsawatar sannan ta ci gaba. Ba abin mamaki ba ne kasancewar sun yi kamanni iri ɗaya tunda iyayensu 'yan biyu ne masu tsananin kama da juna da har ya sa da yawa ba sa bambance su. Iyayensu sun sa musu Mahmud da Muhammad ne don suna ganin su tamkar 'yan biyu, suna kuma fatan su tashi kansu a haɗe, sai dai hakan ba mai yiwuwa ba ce saboda halin son kai irin na Muhammad da yake bayyananne tun yarinta. A yadda majiya mai tushe ta bayyana, Muhammad da Mahmud sun taso tare tun yarinta inda suka yi nursery da firamare, sai dai a matsayin su na 'yan aji biyar 'yan shekara 11 a lokacin. Muhammad ya aikata kisan kai inda ya kashe wani mate ɗinsa har lahira ta hanyar caka masa biro a wuya daga faɗan yarinta ya haɗa su. A lokacin ne kuma jami'an tsaro suka tafi da shi zuwa kurkukun yara zuwa lokacin da ya kai shekarun da zai koma na manya. A nan ne kuma ya haɗu da kangararrun abokansa suka sake buɗe masa ido, haka kuma suka yi nasarar tserewa daga kurkukun inda ba a kuma jin labarin Muhammad ba sai bayan wasu shekaru.
Bayyanar Muhammad cikin rayuwar Mahmud, ya dinga amfani da sunansa da kamanceceniyar fuskar su da ma murya yana aikata abin da ya so da sunan Mahmud ne. Ɗaya daga cikin ayyukansa shine kisan Aminin Mahmud, wato Alhaji Muhammad Kamis. Bayan haka kuma ya tattara takardun kadarorinsu ya tsere da shi, ya kuma nemi kashe Mahmud, sai dai Allah bai yi kwanansa ya ƙare ba ya tsira, amma kuma ya yi nasarar kwashe 'ya'yansa da matarsa zuwa wata duniya daban a matsayin nasa. Ya mai girma mai shari'a, wannan shi ne hotunan iyayensu sai kuma nasu tare su ma. Barista Hanifa ta ajiye hotunan ga alƙali kana ta ɗora. Daga nan ba a sake jin labarin Muhammad ba, sai dai kuma sama da ƙasa an nemi Mahmud shi ma an rasa, inda a wajen mutane ai Mahmud ne ya kisan aminin sa, shi ya sa ya tsere. Ragowar tambayoyi kuwa yanzu mai laifi da mai ƙara za su amsa su in an bani dama, ya mai shari'a. A take alƙali ya mata izini, don haka ta juya ta duba Abba, wato asalin mahaifin Safiya. Ko Alhaji Mahmud zai iya sanar da mu duniya inda ya shiga ya ɓoye tsawon wannan lokacin da kuma dalilin hakan? A sanye ya buɗe baki cikin taushin lafazi kamar yadda yake tun a baya soma magana. Daren ranar da zai kashe Muhammad ya bayyana gare ni lokacin na je siyo Ummi, kamar yadda yarana da ni muke kiran matata, gashin tsire. A yadda ya zo min a wujigace ya sa gaba ɗaya hankalina ya tashi. Tashin hankalin yadda na gan shi da kuma na kama shi da 'yan sanda za su yi, don har lokacin ana farkon dawowarsa bisa laifinsa na farko. Haka da duk wanda ya ci gaba da kuma waɗanda ya ci gaba da aikatawa. Bayan guduwarsa daga kurkuku, don muna jin labarin komai, ganinsa ne ba ma yi. A tsorace na ce je guest house ɗina ya zauna kafin in san me ya kamata in yi. Don dole sai na shawarci aminin da bani da kamarsa da kuma mahaifiyarsa da ta rage mana. Don ni mahaifiyata ta rasu tun ina shekara 4, mahaifina da ɗan uwansa Salman ma kuma ina da shekara 20 suka rasu a wani haɗarin mota. Don haka bani da wani makusanci sai mahaifiyar shi Muhammad, wato matar Hassan ɗin babana da ta rage. Ko da na je gida Ummi sai ta tambayi me ke faruwa, ta ganni kamar a tsorace, sai dai ban bayyana mata ba, na ce ai kamar gamo na yi da wata kyakkyawar aljana. Don muka yi dariya muka bar zancen. Washe gari da zan nemi Abu, wato amini na, ashe sakamakon fita ya yi zuwa kamfani akan wasu kayan da suka sauka tsakar dare, sosai ba mu samu damar magana ba, ni ma na shirya na wuce wajen aiki. Wajen 12:30, don ban fita da wuri ba, sai dai ban kai ga ƙarasawa ba, wasu 'yan ta'adda suka buɗe min wuta. Duk ƙoƙarin da zan yi wajen ganin na tsira shi nake yi, amma ƙarfi da yaji kashe ni suke son yi. Daga ƙarshe dai fitowa na yi na shiga nahiyar roƙonsu kan su bar ni da raina, ina da iyalin da bayan Allah ba su da wani gata sai ni. Ɗaya daga cikinsu ne ya kalle ni tare da ambatar sunana, na amsa, sai ya ja 'yan uwansa gefe ya yi musu magana kana suka dawo gare ni. Shekaru 2 baya ka taɓa taimako na lokacin da nake cikin matsanancin halin neman taimako. Ka biya wa mahaifiyata miliyoyin kuɗi aka yi mata aiki a cikinta, don haka ba zan iya kashe ka ba, zan rama halaccin da kai min ta hanyar barin ka ka rayu. Don haka ka maza ka gudu, amma fa kar ka sake ka zauna a cikin garin nan, don ina tabbatar maka wallahi ba za ka kwana ba in dai ka zauna. Mu je. Abin da yaron ya faɗa kenan suka yi tafiyar su suka bar ni a wajen cikin tashin hankali. Ban gama tattaro bayanansa ba cikin kaina wayoyina suka fara ringing, da ƙyar na iya ɗagawa ɗaya daga ciki. A nan aka sanar da ni rasuwar abokina, wai 'yan ta'adda sun shiga sun kashe shi da ranar Allah. Ba ƙaramin firgita ne ba ta yadda na manta kashedin da yaran can suka yi min, kawai na koma cikin gida.
Ciki da ruɗin mutuwar ɗan uwa a gare ni ya wuce matsayin aboki, sai dai ina zuwa na daskare saboda abin da na gani. Muhammad ne cikin mutane ana ta rirriƙe shi yana ihun amininsa ba zai yarda ba bai mutu ba. Da na ƙare masa kallo sai na ga sanye yake da kayana, ba kuma wanda zai ce ba ni ba ne saboda kamanni ɗaya da ke gare mu. Ana haka Ummi ta fito da gudu daga gidan rasuwar tana faɗin ba su ga Ummu da Saif ba. A gabana Muhammad ya rungume matata a matsayin tasa suna kuka mai taɓa zuciya, ba wanda bai zata ni ba ne a ciki, kuma har da Ummi da ita kaɗai nake da yaƙinin za ta gane ba ni ba ne, sai dai ruɗanin mutuwar ya sa ita ma ta kasa fahimta. A lokacin ba ni da wani zaɓi face neman wajen ɓuya, don a yadda na yi fitu-fitu ba kyan gani ina bayyana mutane kallon Muhammad za su yi min. Washegari na idar da sallah asuba na bar ƙarƙashin gada inda na kwana, don duk wani gidaje da na je masu gadin hana ni shiga suke. Dama mai gidansu ya faɗa musu ɗan uwansa na nan zuwa, kar a bar shi ya shiga. Dole ta sa na nemi ƙarƙashin gada na kwana. Ganin har 12 ta wuce, sai dai ko da na tashi na tarar har an yashe ni babu komai a jikina bayan sutura. Ko da na koma na tarar da abin da ya kusa bugar min da zuciya, don wai Mahmud ya kwashe iyalansa har sun bar garin zuwa neman iyalan amininsa. Da haka masu gadin suka faɗa min, don na rufe fuskata ne ba su gane ni ba, bari su yi min korar kare matsayin ɗan uwan Alhaji. Daga ranar na zama kamar mahaukaci, kullum sai na zo neman su amma babu su. Abin baƙin cikin kuma ya saka duk wata kadara tawa kasuwa ya saida cikin kwanaki 2, babu abin da ya bari nawa a garin. Daga ranar kuma na daina samun labarin su. A bisa shawarar zuciyata na shiga yawon gari-gari, sai dai dole fuska ta a rufe, amma ban taɓa samun labarinsu ba fiye da shekaru 10 ina wannan yawon kafin na yanke shawarar dawowa nan na duba. A hanyata ta shigowa gari ne na tsinci yarinya ƙarama da ba za ta wuce shekara 7 ba tana ta kuka. Ko da na tambayi iyayenta sai ta ce babu. Cike da tausayi nake kallonta na kasa tafiya. Na bar ta don ba abin da nake hangowa face Afiya, wadda na san zuwa yanzu ita ma da kaɗan za ta aure yarinyar. Ban iya barin ta ba, na ɗauke ta na ci gaba da tafiya da ita. Yanzu ma dai babu wani labari kan su Mahmud, da haka na haƙura na fawwala wa Allah tare da fatan Allah ya saka min duk abin da ya min. Na ɗauki ɗiyata Aisha da na yi wa Ummi takwara nake kiranta da Suhaima muka bar gari zuwa wani ƙaramin ƙauye muka ci gaba da rayuwa. Ban san me ya kawo Muhammad garin ba sai ganin sa na yi da dare ina dawowa daga aikin gadin da nake a wani gidan gona. Jikina ɓari yake tambayar sa matata da 'ya'yana, sai dai buɗar bakinsa ya ce min ai Ummi ta daɗe da mutuwa. 'Ya'ya kuma sun zama nasa, haka ma dukiyata, sai dai in sani duk inda zan shiga in fita idanunsa na kaina kuma ba zai bar ni ba. Yanzu ma ba kashe ni zai ba saboda akwai amfanin da zan masa a gaba. Haka ya tafi ya bar ni wajen cike da tashin hankalin mutuwar matata, sai dai tuni kalamansa ya sa na garzaya gida tare da ɗauke 'yata muka bar gari. Haka muka yi ta yawon garuruwa, amma ya hana mu zama da barazanarsa, gashi ba halin kai ƙara, ni ba kowa ba ne a lokacin, ba abin da zan ci ma gagara ta yake, sana'a kuma daga kan dako, kwasar kwata, tura baro kai har sai da ruwa na yi. Daga ƙarshe na zaɓi dawowa cikin garin nan da zama ne saboda na ga Muhammad ko son jin sunan garin baya yi balle ya yi. A nan ne rayuwar mu ta yi tsayin da na sa Suhaima a makaranta ina fafutukar abin da za mu ci har zuwa lokacin da ya sa aka ɗauke ni aka kai ni kurkuku a matsayin shi ne. Gaba ɗaya kotun kowa da ka kalla hawaye ne yake yi na tausayin wannan bawan Allah, iyalinka da dukiyarka da A ce duk an ƙwace an mai da kai mara komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tambayar Muhammad me ya faru bayan tafiyarsa da iyalin ɗan uwansa a matsayin nashi da kuma abin da ya kashe matarsa. Jin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam.